Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma bayan mutuwar marigayi Sarkin Zazzau, wato wanda Mai Martaba Shehu Idris, wanda ya daɗe a kan karagar mulkin sarautar gargajiya, wanda ke garin Zaria, yayin da ya samu halartar dubunnan mutane waɗanda suka halarci jana'idarsa, inda ake cewa a tarihin Najeriya babu wani masarauci ko kuma wani mai mulki da ya taɓa tara irin wa'annan mutane. Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wato tsohon sarki jihar Kano, ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan marigayi, wato Mai Martaba Shehu Idris, wanda aka fi sani da Sarkin Zazzau na Zaria. Inda mutane ke ta binciken wa'anda ya dace da kuma wanda ya dace ya maye wannan gurbin kujera a garin Zaria, wato duk da cewa wannan sarauta tana ɗaya daga cikin manyan sarautun Najeriya. Hakan ne ya sanya Malam Nasiru El-Rufa'i ya dakatar da binciken wanda za a naɗa a matsayin masarauci ko kuma sabon sarkin da zai maye gurbin marigayi. Da fari dai mai girma gwamna, wato Malam Nasiru El-Rufa'i, ya yi bayanin cewa mutum 11 ne waɗanda suke ƙoƙarin maye gurbin wannan masarauta. Hakan ne ya sanya muka dakatar da zaɓen wanda zai zamto wanda zai gaji marigayi Shehu Idris. Duba da irin yadda mutane suke cincirindon duba da ganin an maye gurbi da waɗansu da ke ɗaya daga cikin na 11n da aka rubuta. Hakan ne ya sanya wasu mutan gari ke tunanin cewa anya Malam Nasiru ba abokinsa zai baiwa wannan masarauta ba, duba da irin yadda suke ganin alaƙarsa ta kai ya iya bashi wannan kujera. Waɗanda mutanen gari suke zargi ba kowa ba ne ba, ganin yadda masarautar take da girma kuma yadda take da tsohon tarihi wanda ta kafu tun bayan da shekaru 60 da kafuwa. Mutane 11n da ke jerin cikin waɗanda suke neman masarautar Zazzau, akwai mutane da dama waɗanda sun yi mukamai na gwamnati, sannan kuma suna da ilimomi da waɗanda za su iya jagorantar masarautar Zazzau. Sannan kuma Malam Nasiru El-Rufa'i ya ba da umarnin a rufe wannan kujera har sai an fitar da sabon sarki domin buɗe ta, don hakan na iya kawo wani nakasu a masarautar. Tuntuni dai wasu ke ta ikirarin cewa Malam Nasiru El-Rufa'i ya saɓa doka, saboda mutum ya mutu wani ma akan maye gurbinsa tun kafin a binne marigayi ake mayar da gurbin masarauta. Amma hakan da aka yi ana ganin akwai wani lauje cikin naɗi da ake ƙoƙarin tutsawa a cikin masarautar Zazzau. Tun fari dai an yi yunƙurin yin taron naɗa sabon sarki wanda zai maye masarautar, amma jim kaɗan kenan sai aka yi nazari kuma aka ba da umarnin dakatar da binciken naɗin waɗanda ya dace a naɗa, saboda duba da yadda ya ce akwai mutane da dama waɗanda suke neman kujerar kuma akwai waɗanda sun cancanta a ba su. Hakan ne ya sa muke da dogon tunani domin fidda wanda ya dace maye wannan gurbin kujera. Masarautar Zazzau dai tana ɗaya daga cikin manyan masarautu waɗanda suke a faɗin Najeriya, duba da irin yadda akwai tarihi da yake nuna kansa tun da kafuwar Shehu Idris, wanda Allah ya yi wa rasuwa a wannan sati, yake riƙe da wannan kujera tsawon shekara 62. Sannan kuma ya ƙara da cewa ya dace a ce an yi bincike kafin a naɗa masarauci, saboda masarauci mutum ne wanda Allah ya baiwa abubuwa da dama fiye da masu mulkin siyasa. Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi umarnin cewa babu wani wanda zai ba da na goro ko kuma ya ba da wani abu domin bashi masarautar Zazzau, saboda za mu yi bincike mu ga wanda ya fi dacewa ya maye gurbinsa, saboda akwai mutane.